Ina jin ba mu gamsar da su ba, sai dai kawai tunda ba wata kalma da za a amfani da ita da ya wuce maraban, to muna musu barka da zuwa gaba ɗaya, kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya kamar yadda Allah ya haɗa mu ana. Ina ɗaya daga cikin mutanen da kullum nake kallon kaina a matsayin wani mutum da yake da tunani akan mutanenmu, musamman masu buƙata ta musamman. Ya ku ma'abuta haƙuri, 'yan uwana masu matsala irin wanda nake da ita, da kuma takwarorinmu waɗanda suke da kwatankwacin wata matsala wanda ba irin tamu bace, amma su ma matsala ce. Kuma muna ɗaukar kanmu abokanan juna waɗanda za mu iya yin komai a tare, saboda kusan muna ɗaukar kanmu mutanen da ake mai jam'i kallo kusan iri ɗaya. Kullum duk lokacin da na tashi magana, ina magana akan gazawar shugabanninmu, ina kuma magana akan abubuwa da rashin kulawa da muke samu. Na yi imani bana kallon mutanen da suka taru, musamman masu matsala irin tawa, amma ɗazu yarinyar da na ɗauka a jikina, wallahi ban san lokacin da ido na ya cika da ƙwalla ba, kasancewar ba ta gani kuma ƙarama ce, wadda ina tunanin inda yanzu an tashi kai tsaye za a iya samun idanta, tun da ba ta girman da za ta iya rasa idanta ba. Hasali kuma a cikin yaran nan da ba sa gani, wallahi akwai wadda ta ce man tana gani amma ba sosai ba. Tunda tana iya gani ba sosai ba, inda za a tashi kai tsaye za a iya samun maganin matsalar idanta. Muna da ƙungiyoyi a ƙasar nan babu iyaka, Allah kaɗai san adadin su, kuma kullum suna magana akan suna da tausayi, suna jin tausayin mutane, suna ƙoƙarin kuma yadda za su taimake su. Ba mu sani ba ko inda ake taimakon babu nakasassu a ciki, ko kuma akwai wani ɓangare da nakasassu suke wanda ba mu san da su ba, wa'inda in sun karɓo gudunmuwar da suke karɓowa daga wasu ƙasashe ko kuma daga wasu ƙungiyoyi, ko kuma su ƙungiyoyin abin da suka samu suna amfani da shi wajen taimakon wancan ɓangarorin wanda mu ba mu san da shi ba. Wannan dalilin ya sa muka yi maganganu da mutane masu matsala irin tawa, musamman akwai Tantan a ciki wanda yana da tunani irin nawa na ganin mun ƙirƙiri foundation da za mu iya amfani da shi wajen kai ma 'yan uwanmu ɗauki da kuma taimaka masu da kuma jawo hankalinsu akan haƙurin da muke da shi mu ci gaba da yi. Don na tabbatar duk wanda ya tsinci kansa a cikin matsala ta rashin gani ko kuma matsala ta rashin ƙafa, to dole farkon rayuwarsa sai ya zama cikin damuwa mai tsanani. Amma a ƙarshe in ya tuna cewar shi yanzu Allah ya yi shi da ransa da lafiyarsa, ya rasa wani sashi ne, sai ya gode ma Allah, musamman in ya tuna cewar akwai mutanen da da kuɗin su ma da komai, amma suna nan sai an kwantar da su, sai an tayar da su, kuma babu abin da yake musu daɗi a baki, illa kawai suna rayuwa ne a haka. Da ka tuna wannan sai ka gode ma Allah, kuma ya zama ka cire damuwa a ranka, kuma ka tuna cewar rayuwar ba komai ba ne a cikinta. Duk jin daɗinka da abubuwan da ka mallaka, za a wayi gari ko dai da ranka Allah ya karɓi abubuwan ya barka da ɗanɗanon abin da ka ɗanɗana kafin ya karɓa, ko kuma Allah ya karɓe ka ya bar abubuwan wasu su yi amfani da su, kila ma su yi amfani da su ta hanyoyin da zai zama cutarwa ne a gare ka a matsayinka na wanda ka nema. Kuma ya kama maimakon a ce ya amfane ka hanyoyin da koda bayan baka da rai za ka iya samun albarkacin abin da ka mallaka. So don haka sai ne tunanin cewar wannan foundation din za ta karkata ne a ɓangaren mutanen da suke da matsala irin tawa. Babban abin da ya sa ni damuwa ɗazu shine na tuna cewar ni ma na tashi bana gani tun ina ɗan ƙarami, ɗan shekara 3. Kuma na san lokacin da na samu matsalar rashin ido, da na samu ingantacciyar kulawa kamar yadda nake kallon wasu yaran yanzu, da in sun samu kyakkyawar kulawa idan su zai buɗe, ni ma ina tunanin da ido na ya buɗe. To sai dai kawai na ɗauka ban sami idona ba ne saboda ƙila sanadin haka ne yasa na samu damar da zan iya yin abubuwan da nake so in yanzu, kuma ƙila su ne za su zama alkhairi ko kuma za su zama mafita a gare ni ranar gobe, inda babu komai, babu kowa, babu abin yi, babu abin iyawa. So ina roƙon Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kuma kaɗan daga cikin abubuwan da wannan gidauniyar za ta fara da shi shine tsarin gidauniyar. Tun farko akwai mutanenmu da gwamnati ce da kanta ta koya masu sana'o'i, amma sai aka bar su babu kulawa, babu taimako. Wa'inda mutanen nan da aka koya ma sana'o'i, idan har ba gwamnati ta shiga cikin abin da ta koya musu, ko dai su yi abin da aka koya musu, gwamnati ta siya ta siyar ma mutanen gari, ko kuma gwamnati ta kama musu wasu gurare da za su yi, kuma gwamnatin ta nuna tana yi da su, ta kuma wayar ma mutane da kai akan kula da abubuwan da mutanen can suka koya kuma suke yi don ya zame musu sana'a. Sai zama gwamnatocinmu ba haka suke yi ba, sai dai a koya ma makaho sana'a a bar shi kawai a ce ya je ya karata. Daga ƙarshe wasu ma tun kafin su gama makaranta Bara ta riga ta shiga zuciyarsu, saboda in mutum aka ce yau abin da za ka yi rubutu a kansa sai ka yi bara, ai magana ta lalace. Abin da lokacin da kake karatu baka da buƙatar wata damuwa ko kaɗan, musamman mutumin da yake da ƙuruciya, ƙaramin yaro, baka da buƙatar a ce baka da abinci, baka da buƙatar a ce baka da abu rubutu, baka da buƙatar a ce baka da sutura. Kamata ya ce duka wa'annan abubuwan akwai su wadatattu. Wannan zai baka damar natsuwa ka yi karatun da ake so ko kuma da ya kamata a ce ka yi. Sai aka ce yau za a waye gari ɗalibi, wai ɗalibin da ake so ya koyi karatu har gobe kila ƙasa ta alfahari da shi, kuma sai a waye gari shine baya da abin rubutu, baya da abinci, baya da uniform, ba shi da takardun ma da za a yi rubutun, ba ma abin da za a yi rubutun da shi ba, takardun da za a yi rubutun babu. Kuma in an yi magana a ce akwai gwamnati, in an yi magana a ce akwai ƙungiyoyi, in an yi magana a ce akwai human rights, in an yi magana a ce akwai lauyoyi, kowane ɓangare kuma suna nan, kuma babu wanda bai san akwai wa'annan mutanen ba, ba kuma wanda bai san suna da wannan matsalan ba. Ina fira da wani aboki na ɗan jarida, yake ce min ya sha kawo ƙungiyoyi a gurin su. Tambayan da na fara masa, in ƙungiyoyin sun zo me suke yi? Sai ya ce sai dai su ba su tallafi kawai su tafi. Ba shi ba ne matsalan mu. Akwai mutanen da kamata ya a kalle su, a tambaye su me ya taba masa lafiyar ido, sannan a kai su gurin likitoci a duba idansa a gani zai samu, in zai samu kuma ta wace hanya za a yi a samar da idan. Wannan shine abin da ya kamata a yi musu, ba kawai a zo a tara su a ba su kuɗaɗen kashewa ba. Kenan magana da ake na yaƙi da barace-barace ta zama ƙarya, saboda ana so a kashe ma mutane zuciya. Domin ba abin da ya zama kashe, ba abin da yake kashe zuciya irin ka zama kullum a baka. Ni ina waƙa, na dogara da waƙa, kuma ita ce ta kawo ni matakin da nake kansa yanzu, kuma da ita nake so in yi amfani in yi wannan aikin da nake ƙoƙarin yi da taimakon Ubangiji. Amma na tabbatar muku, da ban samu goyon bayan mawaƙa ba, wallahi da ban samu nasarar da nake takama da ita a halin yanzu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yau da an waye gari mawaƙan nan suna shirya taro babu ni, idan ba su kira ni ba na kai kaina, ba sa bani gurin zama, ba sa mutunta ni, wallahi gobe ba zan ji daɗi in je inda suke taro ba. Sannan in na je studio ba za su girmama ni ba, ba za su bani gurin zama ba, ba za a nuna, ba za a mai da hankali a wajen ganin an gama man aiki na kamar yadda ake makowa ba, to ba zan ji daɗi gobe in kuma studio in yi waƙa ba. Sai ya zama su mawaƙan da nake tare da su, duk abin da ya taso suna fifita ni fiye da kawunansu, suna ɗauka ta fiye da yadda suke ɗaukar kansu. Duk wani abu da ya kamata na jin daɗi, na kulawa, mawaƙan nan suna bani. Wannan yasa in ina cikin mawaƙa ko kuma mutane a halin yanzu, wallahi ina manta da cewar bana gani, saboda kulawar da nake samu da kuma nuna man da suke cewar suna tare da ni. Babu wani abu da zan ce ina so in yi baka ga goyon bayan mawaƙa 100% ba. Sannan abu na gaba sai kuma 'yan jarida da suka sa ni gaba wajen yada abubuwan da nake yi, playing a gidajen talabijin da kuma rediyo, da kira na su interview da ni, ko da dalili ko babu dalili, saboda kawai a nuna ma mutane na kasa ba kasawa bace, kuma dan ka rasa wani sashi naka, akwai abin da Allah zai iya maka da zaka.